Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kallonsa Baba ya mayar kan Doctor yana zuba masa idanu mai cike da alamun tambaya. Saurin dukar da kansa Doctor ya kasa, ganin hakan ya sa Baba jinjina kansa alamun gamsuwa. Ganin yanayin Hassan na marasa gaskiya. Mai da kallonsa ga Falmata da take tsaye, idanunta sun ciko da hawaye, da gudu ta juya ta bar ɗakin. Kuka na ƙwace mata. Baba gagara magana yana kallon Hassan cike da matsanancin ɓacin rai. Hannunsa ya ɗago da ƙyar yana nuna Hassan da yatsa. Ni za ka wulaƙanta Hassan? Ni za ka tozarta ka nuna wa duniya cewa kai butuli ne? Hassan, amana ta ka ci ka kasa riƙe amanar yarinyar nan da na baka? Ka kasa riƙe amanar mahaifina kakanka Bulama? Ka watsar da amanar mahaifiyarka, duk kai watsi da maganar mu saboda kana ganin kai daidai kake da mu, ko wuyanka ya yi kauri wanda wandonka kuma ya cika? Ai dole ka fara ganin daidai kake da mu. Faɗa min, me yasa ka sake ta? Shiru doctor ya yi, kansa na ƙasa, ya kasa magana. Wajen Baba kawai yake tunanin zai samu sassauci, sai gashi shi har ma yana son ya fi Umma ɗaukar zafi. Jin ya yi shiru ya kasa ba shi amsa ya saka Baba ɗauke sa da mari ya ce, "Ba magana nake maka ba ne don ubanka, ka yi shiru ka ƙyale ni kana sunkuyar da kai na munafurci. Ka faɗa, me yasa ka sake ta?" Still dai doctor shiru ya yi, kansa na ƙasa, zuciyarsa sai faman tafasa take. Ba faɗan da Baba ya masa ba ne ya fi bashi haushi, a'a, haushin Salisu ya fi ci da ya hargitsa masa komai, da ya bar sa ya san ta inda zai ɓullo Baba ya fahimce sa. Salisu murmushin mugunta ya yi tare da cewa, "Idan yana kunyar faɗa maka, ni zan faɗa maka dalili." Ya ƙarasa magana yana shigowa cikin ɗakin. Doctor cike da ɓacin rai ya ɗago kansa ya ce, "Ya ishe ka haka. Salisu, ka daina shiga min hanci da ƙudindine. Ina ruwanka a cikin wannan maganar? Wa ya sa ka? Kai aka tambaya? Aikin banza kawai, na ga alamar kana ne. Idan na ƙara jin maganar ka sai na maka duka, domin kuwa baka fi ƙarfin duka ba a wajena, wawa kawai. Salisu shi zai faɗa min da kansa. Da ka san kai na tambaya kai min shiru, to na Salisu zan ji, na ƙara jin muryarka kuma za ka ga abin da zan maka." Murmushi Salisu yana zama tare da cewa, "Baba, ɗanka ya wulaƙanta Falmata ta hanyar zarginsa na banza. Ya wulaƙanta ‘yan uwanka saboda yana zargin cewa su ne suka maka asiri suka shigar da kai duniya saboda Baba Bukar ya samu sarauta. Baba, Hassan ya zagi Falmata, ya dake ta, ya wulaƙanta ta. Hakan bai ishe shi ba har sai da ya zo kan Baba Bukar ya zage shi a cikin bainar al'umma. Har kafaɗa ya haɗa da shi, haka mahaifiyarmu ita ma yake zaginta da faɗa mata magana son ran shi. Hakan bai ishe shi ba har sai da ya saki Falmata." Tun da ya fara maganar Baba zuciyar shi yake tafasa, har wani duhu yake gani tsabar baƙin ciki. Rasa mai zai ce yayi. Ƙofa ya nuna wa Hassan cike da mugun ɓacin rai ya ce, "Ka fita Hassan, na daina kallon ka, na tsani ganin fuskar ka a yanzu. Ba na ƙaunar ka sake zuwa inda nake tunda har ka wulaƙanta ɗan uwana da muka fito ciki ɗaya. Ka iya zagin sa Hassan, ni ma za ka zage ni, za ka wulaƙanta ni, ba zan tsira ba. Ka je, duniya ce ta ishe ka riga da wando, riga da zani har ma da wando." Doctor wani irin mugun tashin hankali da bai taɓa shiga cikinsa ba ne ya ziyarce shi, shi kenan abin da yake gudu kuma ya faru, Baba ma ya juya mishi baya. "Don Allah Baba ka yi haƙuri, kar ka yi fushi, wallahi ba." Hannu ya ɗaga masa ya ce, "Ka fita kafin raina ya ɓaci. Na maka baki, kuma ka sani daga yau idan ka sake zuwa gidan nan sai na tsine maka albarka kuma na ja maka Allah ya isa ban yafe ba." Juyawa ya cike da tashin hankali, idanunsa na zub da hawaye, kuka yake cir-cir da hawayensa. Da wannan tashin hankalin ya koma gida, ranar kwana yana kuka bai yi bacci ba. Washe gari da safe ya tashi idanunsa duk sun kumbura, har yanzu cikin damuwa yake. Baba kuwa sosai ransa ya ɓaci ya dinga faɗa. Har ta Anti Jalila ta ji haushin doctor duk da son da take mishi. Haka ta koma gidanta cike da haushinsa. Baba sosai ya dinga rarrashin Falmata, yana nuna mata ta yi haƙuri, insha Allahu za ta samu wanda ya fi Hassan. Haka ya nemi yafiyar ɗan uwansa da Anti Yana har Hajja, sosai suka nuna masa komai ya wuce. Majima ta zo sun yi magana da Falmata inda take nuna mata cewa ita yanzu babu Hassan a cikin ranta. Asali ma ta tsane shi. Maji da wannan amsar ta mayar wa Habib. Sati 3 da faruwar wannan lamarin Hassan duk ya rame ya fita hayyacinsa. Yana son zuwa gida amma yana tsoron furucin Baba. Gashi mai taimakonsa ma baya ƙasar, damuwa ta haɗu ta masa yawa.
Ga yawan tunanin Falmata da yake yi, ya rasa waye zai samu ya je ya ba wa Baba haƙuri. Falmata kuwa yanzu sosai sabo ya shiga tsakaninta da Habib, tana ji a ranta cewa za ta iya rayuwa da shi. Hakan ne ya ba ta damar ce masa kawai ya turo gidansa a yi maganar aure. Ita ta yarje za ta yi rayuwa da shi. Wayyo daɗi ranar kuwa Habib cikin farin ciki mara misaltuwa ya wuni. Duk wannan abin da ke faruwa doctor ba shi da masaniyar hakan. Kawu Dauda kuwa da Jummai tuni Umma ta sa an sake su. Ta ce ta bar su da Allah, haka aka sake su suka dawo gida suka ci gaba da rayuwarsu. Doctor da sassafe ya sammako wajen Jarma wanda yake aminin kakansa Bulama ya zauna tare da cewa, sannu da hutawa kawu Jarma. Yauwa sannu Hassan, kana lafiya? Lafiya alhamdulillah. Wata alfarma na zo nema wajenka. Wata ƙaramar matsala muka samu da matata har hakan ya kai mu ga saki. To kuma shi ne baba ya fushi har ta kai da ya hana ni shigowa cikin gidan. Dan Allah kawu ka taimake ni ka je ka ba wa haƙuri su yafe min, na san na yi kuskure. Numfashi Jarma ya sauke tare da cewa, tabbas na samu labarin mutuwar aurenka. Dan jiya ma shi Bukar yake kira na ya ce min na zo gobe za a zo neman auren ita Falmata. To shi kenan, idan na je goben zan same shi, zan samu shi malam ɗin sai mu yi magana da shi, kar ka damu, insha Allahu zai yafe maka. Doctor wani irin duhu ya gani, zuciyar shi ta tsinke. Falmata sai za ta yi aure? Ina soyayyar kuma da take yi mishi? Falmata dama za ta iya auren wani namiji har ta yi rayuwa da shi ba shi ba? Ko dama duka ƙarya ne soyayyar da take masa? Ina? Wallahi ba zai yi ba. Muddin ina numfashi Falmata ba za ta auri wani namiji ba idan ba ni ba. Ya ƙarasa maganar zuciyarsa tana tafasa a fusace ba tare da yi wa Jarma sallama ba ya wajen. Da mugun gudu yake jan motar, burinsa kawai ya isa cikin gidan nasu. Yau ko baba zai tsine masa sai ya shiga cikin gidan, ba zai yarda da wannan tozarcin da ake masa ba. An sa sa a gaba an ware shi kamar ba ɗan dangi ba. An fa an tsane shi akan ƙaramin kuskuren da ya aikata. Waye baya yin kuskure da shi ba za su yafe masa ba? Wallahi baba ko kashe shi zai yau kam sai ya je cikin gidan nan. Cikin minti 20 ya isa unguwar tasa, a ƙofar gidan ya yi fakin da sauri. Cikin ƙunar rai ya shiga cikin gidan. Salisu da ke zaune ƙofar gidan cike da mamaki ya miƙe tsaye yana bin doctor da kallo. Yadda yake huci ya shiga cikin gida. Da kamar zai bi shi sai kuma ya fasa, ya nemi waje ya zauna yana taɓe baki. Shi kuwa doctor ko da shigarsa cikin gidan ba fat ɗin Umma ya nufa ba, na su Falmata ya nufa. Tun daga ƙofar fat ɗin yake ƙwalawa Falmata kira. Cike da tsoro Falmata da ke zaune a falon Hajja suna hira ta miƙe tsaye jin maganar doctor sama-sama kamar numfashinsa zai ɗauke. Fitowa ta yi da sauri, ita ma Hajja ta biyo bayanta, Anty Yana ita ma fitowa ta yi cike da tsoro. Doctor nufar Falmata yana nuna ta da yatsa, Falmata, ni za ki ci amana, ke ce za ki auri wani ba ni ba, bayan har gobe na san duk duniya babu wanda kike so bayan ni. Me yasa za ki cutar da zuciyoyinmu ki auri mutumin da babu shi a cikin ranki Falmata? Me yasa ba za ki yafe min kuskure na ba? Waye baya kuskure a duniya? Kar ki cuci kanki saboda haushina da kike ji. Ki auri wanda ba kya so, idan kika yi haka kin cuce ni, kin cuce sa, kin cuci kanki. Wallahi Falmata ba zan taɓa bari ki auri wani namiji ba. Ba ni ba. Ba ni ba, kin janye maganar auren nan, kar ki janye maganar auren nan, kar ki zo kina da na sani. Idan kuma baki janye ba to wallahi sai na kashe wanda za ki aura. Idan ya so ni ma a kashe ni, kowa ya rasa. Daga nan idan na mutu sai ki yi auren bayan babu rayuwata. Ya ƙarasa magana yana jawo numfashin shi da ƙyar tamkar zai haɗiyi zuciya ya mutu. Falmata da sa Hajja tun da ya fara magana suke bin shi da kallon mahaukaci. Har ya ƙarasa Hajja za ta yi magana Falmata ta ɗaga mata hannu. Tana girgizawa Hajja kai alamun ta yi shiru. Dab da doctor ta matso, ido cikin ido ta kalle shi tare da sakin murmushi ta fara magana. Yanzu ashe kai har kana da bakin da za ka yi min magana? Ashe ka san amanar ka yi fatali da shi a baya? Da ka san da amanar ka yi kuskuren rabuwa da ni? Da baka san da ba ka cin mutuncin iyayena doctor. Ka wulaƙanta ni, ka zage ni, ka zagi iyayena har a gabana. Amma hakan bai sa na taɓa tunanin rabuwa da kai ba. Kullum burina shine na zauna a ƙarƙashin inuwar aurenka. Da daɗi babu daɗi har uzuri nake maka akan zagin da kake yi wa iyayena. Nake cewa rashin sani yasa kake haka. Kai doctor, har sharrin zina ka min sanda Habib ya zo gidanka.
Amma na ɗauki wannan na dinga maka addu'o'i Allah ya dawo min da hankalinka jikinka. Mu ci gaba da rayuwa. Doctor, ka manta da cewa tsabar ƙiyayya da ka min har tsarin iyali kake min ba tare da na sani ba? Duk dan kar ka haɗa zuri'a da ni, kar ka manta da cewa sanda na je asibitin ka jin dalilin da ya sa ka min planning. Ka tuno me ka ce min, bari na baka amsa cewa kai ka gode wa Allah da bai sa ka haɗa zuri'a da ni ba, mugun iri. Sannan na je na faɗa wa matsiyatan iyayena cewa idan ba su dawo maka da iyayenka ba sai ka wulaƙanta su a duniya. Ka shiga kotu da su kuma har kawo yanzu baka taɓa zuwa ka sunkuya gaban iyayena ka ba su haƙuri ba. Ka haɗa ni da bango har ka ji min rauni saboda kawai na roƙe ka ka dawo da ni gidanka. A hakan kake kiran kana so na, amma duk ka manta da waɗannan kake kiran cewa na ci amanarka. Me ma ka ce har yanzu? Kai ne a zuciyata, kai nake so. Shin ka taɓa ganin wanda ya mutu saboda ya rasa masoyinsa? Kar ka manta da cewa Laila ta rasa Majnun kuma ta rayu duk da tsananin soyayyar da ke tsakaninsu. Juliet ta rasa Romeo duk da soyayyar da suke yi wa junansu kuma ta rayu. Sai ni ce zan kasa rayuwa da wani saboda kai? Wannan tunanin naka banzan tunani ne, ya kamata ka cire shi a cikin ranka. Komai rashin zuciyata na san darajar iyayena. Ba kuma kariya ba ce ni da zaka dinga wulaƙanta ni. Kana wurga min ƙashi ina bin ka. Ba jaka ba ce ni da zaka dinga duka na kullum ina zaune kusa da kai saboda ban san darajar kaina ba. Ka sani na cire ka a raina, babu kai, ka ji ka jima da mutuwa a cikin rayuwata. Habib shi ne mijin da na fitar zan aura a yanzu. Kana iya zuwa ka kashe shi, na tabbata idan ka kashe sa, ni kuma ni ce zan kashe ka da hannuna. Sai wani kumfar baki kake min kana zare min ido. To wallahi ko mutuwa za ka yi ba zan taɓa komawa gidanka ba. Mugu azzalumin banza. Murmushi Hajja ta saki sosai, Falmata yau ta burge ta da ta nuna wa wannan ɗan iskan iyakar shi. Shi kuwa doctor tun da Falmata ta fara maganar nan gwiwarsa ta yi mugun sanyi, duk abin da ta faɗa tabbas gaskiya ne, amma hakan ta faru ne bisa tsautsayi da sharrin shaiɗan, amma duk da haka sai da ya magana. Na ji duk abin da kika faɗa, na kuma ɗauka, zan kuma duka da gwiwoyina a gabanki. Na ba wa iyayenki haƙuri kuma na tabbata za su yafe min. Sannan ke ma kuma dole ki yafe min, wallahi ba zan taɓa yadda ki auri Habib ba, mutumin da na fi tsana a duniya, wallahi dole sai kin koma gidana Falmata. Hajja cikin tsawa ta ce, to ubanta, sai ka zo ka mayar da ita dole mu gani. Wawa wanda bai san me ya dace da rayuwarsa ba. Idan banda kai butuli ne ma har za ka zagi Habibu? Ai Habibu masoyi ne gare ka tunda duk tsiya ya maka riga, ya maka wando. Duk wani fuffuka da za ka yi da bazarsa kake rawa. Duk abin da za ka yi na jin daɗin rayuwa Habibu ne, kaga kuwa ai ya fi ƙarfin zagi a wajenka. Idan kuma ka fasa kashe ta, ka raina ubanka mala, shege ɗan iska mai zafin ran tsiya. Da ya kai ka ya baro ka cikin da na sani da nadama. Dama ai duk mutumin da zai biye wa son zuciyarsa to fa yana cikin ɓata da taɓewa. Da na sani da nadama ko su ne za su zamo ɗabi'arsa. To sai ka je wannan ya zamo maka ishara da mai irin halinka, domin kuwa Falmata ta maka nisa har abada. Ko magana suka ji an ɗauke shi da mari. Anty Yana ce ta nuna sa da yatsa ta ce, bai kamata ka dawo gare ta ba Hassan. Kar ka manta Falmata 'yarmu ce. Mu matsiyata me za ka yi da 'yar matsiyata Hassan? Bai kamata ka dawo gare ta ba. Saboda 'yar masu tsubbace ce da asiri ita. Kaga kuwa ba ka buƙatar mai waɗannan taban a tare da kai. Ni ba sai ka durƙusa a gabana ka bani haƙuri ba, wallahi na yafe maka duniya da lahira. Sai dai kai da baka haƙuri, Falmata ba za ta taɓa komawa gidanka ba muddin ina numfashi kai. Ko da bayan mutuwa ta ce Falmata ta koma maka, babu shakka ina daga kwance cikin kabarina. Ina ja mata Allah isa. Kai ba miji na gari ba ne, Falmata ba ta buƙatar irinka a yanzu. Dan Allah kar ka kuma cewa komai, ka fitar min daga fat. Na roƙe ka. Hawaye circir suke tsere saman fuskar shi, tabbas ya cuci rayuwarsa. Ta ya zai gyara kuskurensa? Duk wani hukunci da za su masa daidai ne, domin kuwa shi mutum ne mai tsananin laifi a gare su. Jikinsa a sanye ya juya da sauri, hawaye na ci gaba da gudu a fuskarsa. Falmata idanunta ne suka ciko da hawaye, ta juya da sauri ta faɗa ɗakinta. Sai kuma ta saki kuka mai cin rai. Har ga Allah zuciyarta ba ta jin daɗin ganin doctor a cikin wannan halin. Yana cikin matsanancin damuwa, ta san yau ko bacci ba zai iya yi ba. Ringing ɗin wayarta shine ya katse mata tunanin nata. Kallonta ta mayar kan wayar, hawaye na gudu a fuskarta. Habib ta gani rubuce jikin screen ɗin wayar, haka kawai sai ta ji haushinsa cikin ranta.
Rintse idanunta ta zuciyarta na cewa ki ɗauki wayarsa, kar ki bari ya gane kina cikin damuwa. Habib bai cancanci ki ji haushinsa ba. Na tabbata zai riƙe ki bisa gaskiya da amana. Numfashi ta sauke tana saka hannunta ta goge hawayen da ke fuskar ta. Ɗaga wayar ta cikin sanyin murya ta ce, "Assalamu alaikum." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.